الله فلا مضل له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Yan uwa musulmai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna miƙa godiyarmu ga Allah subhanahu wataala mai kowa mai komai, wanda ya kaddara mu yau yammaci na ranar Alhamis, wanda shine 3 ga watan Allah al-Muharram, wata na farko a watanni na musulunci kuma sabuwar shekara. Mun shiga sabuwar shekara yau kwana 3. Muna magiya zuwa ga Allah, alkhairan da ke wannan shekara da ya tabbatar mana. Abubuwa na ƙalubalen da za mu fuskanta wannan shekara, Allah ya kawar mana da shi. Inda ya zama lama halatta sai mun haɗu da shi, to Allah ya ba mu ikon karɓe shi tare da cin jarabawa. Muna da karatunmu na Al'adabul Mufrad na babban malamin ma Sheikh Muhammad bin Ismail mai lakabi Al-Bukhari rahimahullah, wanda kuma wannan shine darasinmu na 102 a wannan littafi, wanda karatu na gudana ne a wannan masallaci ta Masjid Al-Adam a ƙarƙashin wannan ƙungiya na Jama'atul Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, reshe da kalmar hukumar Lafiya, cikin garin Lafiya, babban birnin jihar Nasarawa, Najeriya. Muna roƙon Allah tabbatuwa kan daidai da faɗin daidai da kuma tasirantar da shi a rayuwarmu, duniyarmu da lahiranmu. Ya Allah, alkhairin da kake ba masu sauraron wannan karatu, Allah ya ba mu. Duk abin da yake kuskure kuma duk saukin sa, Allah kar ka ba mu ikon furtawa. Yanda ya zama dole sai mu yi saboda ajizanci na ɗan adam, to Allah ya gafarta mana. Mun tsaya a babi ta 141, babin da yake cewa man asbaha aminan fi sirbi, duk wanda ya waye gari yana cikin ƙoshin lafiya da cikakken aminci tare da iyalansa. Yau za mu shiga sabuwar babi ta 142, wanda malam ke cewa babu tsibin nafs. Babi kenan da ya zai mana bayani dangane da yalwan zuci, yalwan zuciya, kwanciyar hankali. Me ake nufi da kwanciyar hankali? Sa'an nan idan har ka samu, to menene matsayinka? Za mu tashi a daidan kan hadisi ta 301.
Da malam ke cewa da sana Ismail bin Abi Uwais qal حدثنا سليمان بن بلال أنا عبد الله بن سليمان بن أبي سلمة الأسلمي أنه سمع معاذ بن عبد الله بن خبيب الجهني يحدث عن أبيه عن عمه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم خرج عليهم وعليه أثر الغسل وهو طيب النفس، فظننا أنه ألم بأهله، فقلنا: يا رسول الله، نراك طيب النفس. قال: عجل والحمد لله. ثم ذكر الغنى، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنه لا بأس بالغنى لمن اتقى، والصحة لمن اتقى خير من الغنى، وطيب نفس من النعم. نعم. Wannan hadisi an karɓo sa ne daga Khubayb al-Juhani, yayi wa yuhaddithuhu abihi, wannan babansa ya mashi hadisi, an amme, babansa kuma ya karɓa hadisi daga dan uwansa, shine ammin Khubayb, yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lallai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, kharaja alaihim wa alaihi athal ghusl, ya fito gare mu, wato ya fito akan sahabbai. Shi ammin Khubayb kenan, sahabin manzon Allah ne, yana cikin sahabbai, baban sa mana cikin sahabbai. Don haka ya ba dan uwansa labari, dan uwansa ya ba ɗansa Khubayb. Ya ce suna zaune sahabbai, sai manzo Allah ya fito daga gidansa ya zo gare su. Wa alayhi atharul ghusl, tare da shi akwai alaman wanka, manzo Allah yayi wanka. Wa huwa tayyibun nafs, sa'annan kuma bisa dukkan alamun fiska manzo Allah ya nuna cewa a cikin kwanciyar hankali yake, alama ya nuna cewa ba abin da ya dami manzo Allah. Ka san idan mutum na cikin farin ciki yakan nuna fiska, kamar yadda damuwa ma haka takan nuna fiska. Don haka sai sun gane kan alama manzo Allah yana cikin kwanciyar hankali, walwala da farin ciki yau, a fiskansa ya nuna haka. Fazananna annahu allama bi ahli, in ji amin Khubayb sai ce sai mun yi zaton kaman tun da gashi cikin kwanciyar hankali ga alaman wanka, to akwai alaman kaman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sunna ne na ɗaya daga cikin matansa. Haka mun yi zato, in ji wannan sahabin. Faƙalar Rasulullahi sallallahu haka ne, faƙulna, sai muka ce wa manzan Allah, ya Rasulallah, ya manzan Allah, naraka ɗayyiban nafs, muna kallon kan nan ba cikin wani kwanciyar hankali da walwala, menene sirrin? Qala ajal, manzan Allah ce ƙwarai ba ku yi ƙarya ba, ina cikin kan walwala yau, farin ciki kan ba abin da ya dame ni, ina cikin yalwan zuci, walhamdulillah, kuma na gode wa Allah a bisa wannan da daman da ya bani. Thumma zakirar gina, sa'annan sai sun ci gaba da hiransu, har hiransu ya kai da suka ambate wadata. Manzala na jin su sun zo ambaci wadata. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi sai ya ce, innahu la ba'sa bil gina liman ittaqa. Yace ba laifi ba ne idan mutum ya kasance cikin wadata, ko da na arziki ne ko na kuɗi, matukan tare da shi akwai tsoron Allah, ba laifi ba ne. La ba'sa min al-gina, ce ai bilgina babu laifi ga wadata, amma liman ittaqa, ga wanda ke jin tsoron Allah. Gala sai ya ce wasihatu liman ittaqa khairun min al-gina. Shi kuma lafiyan jiki tare da mutum mai tsoron Allah shi ne mafi alkhairi sama da mai tsoron Allah da mawadata, in ji manzon Allah. Wa ɗibin nafs, kwanciyan hankali kuma yalwan zuci, Minan ni'am, ina cikin nemomi. Haka manzo Allah ya faɗa. Kaga wannan hadisin shi muna karantar da wasu darussa wanda idan muka kalle su suna da amfani ƙwarai da gaskiya, kamata mu lura da su. Abu na farko dai, hadisin yana nuna mana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a sake yake dangane da sahabbansa, a sake sake na ƙarshe. Don ka kalle irin tambayar da suke wa manzon Allah, duk abin da sun gana wurin manzon Allah sai sun tambaya, ba sa shayi, a sake ne. Wannan kuma shi ake buƙata ga duk wani shugaba, musamman idan shugaba na addini ne. Wanda ba shugaba na addini ba zai shiga ƙarƙashin wannan hadisi ne ta windo, ta taga. Amma shugaban addini shine ta ƙofa, shine wanda yake direct na ina zaune na kan me a kujerar manzon Allah. Tunda manzon Allah shugaba ne na addini. Don haka abin da ake buƙata kenan, shugaba musamman na addini ya zama a sake yake da wanda yake shugabanta. Wannan zai ba da daman duk abin da ya dame su za su tunkare shi, ko menene shi. Sa'an nan wani salo ne na iya mulki na ka mamaye wayanda kake shugabanta. Domin yayin da ka zama mai sakin fuska, mai saki gaba ɗaya, zai ba da daman duk damuwan kowa sai ka sani. Kaga kenan a maka lumbu-lumbu ba zai taso ba, a maka ka menene tsarin ƙarƙashin kasa ba zai yi tasiri ba kenan. Na zan fahimci wannan, saboda duk abin da ya dame mutum ta yiwu wani mai da kai ma kai ne farkon abokin shawara na abubuwan da ya dame shi. Abu na dame shi ya tunanin shugabansa ne, saboda ya san shugaban zai ba shi lokaci, zai ba shi hankalinsa, zai kuma ba shi, zai taimaka idan yana da damar ya taimaka, in ma na shawara, in ma na taimako na bin hanya bukatan shi biya, in ma na ɗauke mashi wani nauyi in shugaban na da shi. Ya san wannan. Haka duk abin da ya dame shi zai nufi shugaban ne. Don haka hatta walwala fiskan manzala ko na sanar sun tambaye manzala su ƙyale shi ba. Za su ya mun ganka kurun kana cikin farin ciki haka. Kaga wani shugaban kuwa bai masu mabiyan shi ba su samu damar su mishi wannan tambayan ba, ba za su mishi wannan tambayan ba, su yi sa ba, dan bai buɗe wannan kofan ba. To wannan kuma zai hana ka jin duk wani halin da wanda kake shugabanta ke ciki. Kaga wannan kuma ba iya mulki ba ne, ba iya mulki ba ne. Don haka wannan shine ka'ida. Zaka yadda da ni in ka kalli Suratul Araf. Suratul Araf, ka kalli Allah madaukakin sarki. Allah mahalicci ne ba, amma ka kalli inda Allah ke mu'amalantar Annabi Musa. Annabi Musa, daman da Allah ya bashi na tattaunawa, har ya zuga shi ya ce Allah na son ganka. Ai dama ne sai ya samu wannan. Me yasa shaura na ban su tambaye Allah yana suna son su ga Allah ba? Ba su samu daman da ya samu ba. Ba wai sun fi Annabi Musa ƙarfin imani ba ne da ya sa su sun gamsu ba sai sun ga Allah ba, sai sun tambaya ba. Shi kuma rashin gamsuwan ne ya sa ya tambaya ba. Haka ba ne. Dama ce kawai ya samu a wurin mahalicci, yana magana da Allah babu mala'ika Jibrilu. Ya faɗa, Allah ya bashi amsa, Allah ya faɗa, ya ba Allah amsa. Wannan ne ya bashi dama ya ce Allah to ina son ganka. Allah ya ce duk da damar da ka samu ɗin nan, wannan dama na gani na ba zai samu ba. Haka kuma bai gan Allah ba. Almuhim abin da ke so mu kai gare shi shine shugaba mahalicin Allah, ba ma'ana mahalicin duniya gaba ɗaya, ka kallon da yake da bayinsa, ka kallon da irin mu'amalan da Allah ke da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wani wurin ka je ayan alkur'ani ka ga Allah kamar lallashin manzon Allah yake yi. Wani wurin a bashi haƙuri, kafirai sun matsa mishi nan ba ko sun bata mai rai kaɗan, sai Jibril ya sauka yana rarashin manzon Allah, in ji Allah, ka yi haƙuri, duk abin da ka ji yanzu daga bakunansu, annabawan da suka zo kafin zuwanka sun ji irin wannan. Haka ake faɗa masa. Me yasa na faɗa mishi wannan? Wai don kwantar mishi da hankali ne. Manu thabita bihi fu'adak. Allah ce don muna faɗa maka wannan ne ba don komai ba, don mu kwantar maka da hankali. Abin ne yasa muna faɗa maka wannan kenan. Kai, Na da dalili babban hikimar da ya sa littafin manzon Allah an saukar da shi ne aya aya, sura sura, tsawon shekara 23. Shaura na bawon sukutun littafin na ba su littafin nan komai da komai a dare ɗaya za a je a bashi kurin ya zo ya ci gaba da karanta wa mutane. Amma manzo Allah ba haka aka mishi ba. An ƙyale manzo Allah shi da sahabbai kurun, an sake musu mara su yi rayuwar duk sun ga dama. Amma duk abin da suka yi in daidai ne, aya sai sauka sai tabbatar da shi. Duk abin da yake ba daidai ba kuma da aya sai sauka ya ce to ban da wannan, wannan a cire shi a cikin mu'amalan ku yau da kullum a cire shi. Da wannan ne fan hada alkur'ani. Allah ce mun yi wannan ne ma nuthabbita bihi fu'adak, don mu tabbatar da zuciyanka ka gamsu cewa wannan da gaske ne. To haka shugaba haka ake buƙata. Haka kuma shugaban da yake koda na mutane ne kunun irin na gwamnati da muke da su, su ma wajibi ne su kasance a sake suke ga wayanda suke shugabanta don su ji halin da mutane ke ciki. Wannan shine darasin da za mu tsinkaya ƙarƙashin wannan hadisi na manzon Allah. Sun tambaye shi sannan kuma ya ba su amsa. Sannan darasi na gaba, wannan kuma na cikin ɗabi'armu musamman a Najeriyance. Kaga mutum ka ce kai wani kana jin daɗi ba, sai ga yana kore jin daɗi daga baninsa. A don ganin kana gane shi, a don ganin kai ce ya ji daɗi, ga ko dun menene, sai ga mutum na korewa. A haba haba, a haba haba, wannan kuma kuskure ne. Abin da ya dace, ko da baka jin daɗin, yayin nan ce wani kana jin daɗi, mai da shi zuwa ga Allah, ce alhamdulillah. Dama shi tsarin manzon Allah, idan ya nemi ba wurin Allah har kuma ya samu, yana da zikirin da yake yi, alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimmu salihat. In kuma ya nema ya rasa, sai ya ce alhamdulillah ala kulli halin. Daga kai ma an ce kana jin daɗi, ko da baka jin daɗin, to kai gode wa Allah mana ala kulli halin. Ki zama ala kulli halin mana. Allahumma killa Allah ya gani, ya san baka jin daɗi, amma ka ce alhamdulillah saboda ya cancanci ka gode masa. Allah sai muku masanya, sai kuma ka daɗin kuma a dalilin wannan abin, wallahi sai kuma sai canja maka. To don haka ko da baka jin daɗi, yayin na nuna maka kana cikin jin daɗi, mai da shi wurin Allah, ce alhamdulillah. Kuma abin da manzo ke ƙoƙarin nuna mana kenan. Ya rasulullah, ai mu muna ganin ka ne ra'ana naraka tayyiban nafs, ce kai mun ganka ba ka cikin fara. Ya ce ajar wannan kan gaskiya ne, alhamdulillah, godiya su tabbata ga Allah. Domin me? Kaga in ma kana jin daɗin faɗin ka alhamdulillah, ka mai da asalin daɗin gawa ga me shi, cewa shi ya baka. In ma baka jin daɗin ka ce alhamdulillah, yanzu kaga ka mai da al'amarin ka zuwa ga Allah, Allah zai yi kuma ka sauyi. Duk wanda ka faɗa ya dace da shi. Don haka ko shi da yasa Bahaushe ke cewa godiya da Allah ya menene wajibi ne ko da bakin kura kake. Ai kaga ƙarshen menene a menene za mu ce ƙarshen duk wani abu tunani za ka yi na tsira a duniya kenan. Ga ka bakin kura, amma zuwa kana magana ka ce alhamdulillah. Wani so kai ka iya ƙarshe na halin kake ciki na damuwa, kar karbu da alhamdulillah. Ina ba ta muna fahimta. Don haka wannan yana cikin darasin da manzo Allah ke nuna mana na mai da menene al'amura zuwa ga Allah subhanahu wataala. Sa'annan abu na gaba, kamar da hadisin ya nuna mana, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa wadata matukan akwai tsoron Allah babu damuwa. Wannan kuma yana daga cikin babban menene a kuskuren fahimtar da so da yawa mafi yawan talakawa ke yi. Ya ga mai kuɗi sai ya ganin mai kuɗi kamar shi ya fi mai kuɗi tsoron Allah, kamar arziki alama ce na rashin tsoron Allah, talauci alama ne na tsoron Allah. Haka wasu suke gani, ta yin da idan sun ga masu kuɗi ya ce to shikenan ku ci a nan namu na can. A ba ga wani shi talauci da wadata na arziki Duka wannan jarabawa ne na Allah. Tsoron Allah kuma shi bai da alaka da shi, wani abu ne daban wanda zaka nema ka zama mai tsoron Allah. Don haka idan ka yi sake, kana talaucinka, ka ziya ba kai abin da ya dace ba, mai kuɗi ya abin da ya dace ya fi ka tsoron Allah, wallahi ya fi son sa sama da kai, duk da cewa kuma ga shi da arziki, duk da cewa kuma kana shan wahala a duniya, Allah ya fi son saboda ba ruwan Allah da wahala da kake ci a duniya. Ai ya baka ne, ya baka wahalan ne don ya ga me zaka yi, kuma ka ci jarabawa ba. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce la basa bil gina liman ittaka. Ba laifi ba ne idan akwai wadata tare da mutum, matukan yana da tsoron Allah, ba komai ba ne. Wannan kuma wannan gaskiya ne, ko kai zaka yi da wannan ka fara tunaninka, in ka kalla a cikin annabawa ba akwai masu arziki. Annabi Dawuda mai arziki ne ko talaka ne? Mai arziki ne, sarki ne. Annabi Sulaiman fa mai arziki ne, sarki ne. Mulki mai irin nashi akwai mai shi? Akwai mai shi? Rabbi ghfirli warhamli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Haka Annabi Sulaiman yayi. Ce ya Allah gafarta mini, rabbi ghfirli, gafarta mini, ka ba ni mulki irin mulkin da baka taba ba kowa a baya ba, nan gaba ba za ka ba kowa ba, ni ba ni irin wannan mulkin. Ka ji manya. Kuma an ba shi mulkin. Ka kalli wannan ruwan ba, kamar kai daga ci ka roƙo Allah ya baka kuɗi, irin kuɗin da ba taɓa ba wani a baya ba, nan gaba duniya ta kare maza ba wani ba. Kaga an baka, ai kai ka mutu ka lalace. Amma da yake shi annabi ne, an ba shi mulkin kuma mulkin bata zamar da shi ba. Har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana yana sallah sai an ga kuri yana haka a iska. Sahabbai, ka san sahabbai, duk abin manzon Allah yayi zai amsa tambaya kai. Ana sallame, ce to ya Rasulullah, yaya wani abu ya faru a sallan ne? Mun ga kana haka ba iska. Sai ce eh, abin da ya faru shine muna sallan nan, shedan ne ya zo yana son ya mun wasa a gaba, yana so wuce gabana, yana so ya lalata mana ibada, shi na ci kwalansa, inda kun ga yin nan kwalansa na ci. Sai ya ce ba domin roƙon na ɗan uwa na Annabi Sulaimana ya yi ba, da na kama shi na bayyanar da shi, na sa a ɗaure shi a turkin masallaci har yaran garin Madina su zo su kewaye shi. Amma Annabi Sulaimana ya rige ni, ya ce wa ta ne mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di, a bashi mulki irin mulki ba ta ba kowa ba, kuma Allah ya amsa masa. To haka kan na ƙarya mishi wancan tsarin ya sana ƙyale, don kasa Nabi Sulaiman yana kama aljannu ko ya daure su, ya musu hukunci, ya kai su bursuna, su ne yan aiki. In manzo Allah ya yaka kaga kenan Annabi Sulaiman ya samu kishiya ko? To shi kuma Allah manzo Allah ke so Annabi Sulaiman ya zama wahdahu la sharika lahu na wannan fannin. Kaga abin da ya sa mun kai wannan bayanin, Annabi Sulaiman dai mai kuɗi ne, mai arziki ne, amma ga kuma annabi ne. Annabi Ibrahim ba talaka ba ne, mai arziki ne. Don kullum dafa abinci yake da manyan-manyan makama kan tukunya ana ciyar da bayin Allah. Shi yasa a menene mala'ikun da suka zo wurinsa wanda za su wuce su je su halakar da mutanen Ludu, me yayi? In ba mai arziki ba, ka yi baki ka yanka musu akuya, ka taɓa yin haka? Ka yi baki ka kar musu da akuya, akuya ba, ka san ko a yanzu shi mai arziki zai yi wannan. Baki kurin ya gani ya sa yanka musu akuya su ci, wannan na baki ne. Kaga mai arziki ne. Annabi Ibrahim mai arziki ne. Annabi Shu'aib shi ma mai arziki ne, don sana'ar shi ɗaya da mutanensa awo. Kaga shi ba talaka ba ne. Ga Annabi Yusuf ko shi ma sarki ne, ko ka ce minista na gona. Kaga duka masu arziki ne. Ka dawo nan sahabban manzon Allah, sai na Abubakar mai arziki ne, ba talaka ba ne. Sai na Umar mai arziki ne, ba talaka ba ne. Balle uwa uba sai na Uthman, balle ka kura daka kuma ka kai Abdulrahman bin Auf, wannan kuma ƙololuwa kenan.
Kaga duka masu arziki ne, amma kaga wayan na ƙirga masu arziki cikin sabon manzo Allah nan, dukkan su kuma suna cikin ashirin mubashirin bil janna, suna cikin sabana tun a duniya an faɗa musu soyayyan aljanna ne. Akwai tsoron Allah ne ya wuce wannan? Kaga kuma masu arziki ne. Ashe kina ba laifi ba ne, musulunci bai hana ka neman arziki ba. Ko shakka babu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi ingantacce ya tabbatar da cewa mafiya yawa a gidan aljanna cikin mutane a mazaje talakawa ne. A to su fi yawa ba, sun fi yawa ma a duniya, ai sun fi yawa ai. A ka ɗauki talakawa da masu arziki yayi, ai masu talakawa sun ninke talaka, sun ninke masu arziki, ninke wa ninke ai. Ko to haka kenan daula ya kawo su fi yawa a aljanna mana, sun fi su yawa ai. To ko shakka babu akwai wannan, amma ganin mai arziki kaka kongulun cewa shi kamar mutumin banza ne. A'a, abin da Allah ke dubawa, aya manzo Allah ya fara mana hadisi, inna Allah la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah baya duba kamannin jikinku, Allah baya duba suran jikinka, yaya matsayinka, ba shi Allah ke dubawa ba. Me Allah ke dubawa? Ayyukanka na zuci da kuma ayyukanka na gabai, kudirinka na zuci da kuma aikinka na gabai, yaya tsoron Allahnku. Inna akramakum indallahi atqakum. Wanda ya fi ku girma wurin Allah, wanda ya fi ku mai tsoron Allah. Wanda ya fi ka kuɗi kuma ya fi ka tsoron Allah, to dama shine mai girma wurin Allah, ya fi ka kenan. Amma kai wayo ya fi ka kuɗi, to kai ƙoƙari ka fi shi tsoron Allah, ba su kuma raba baki na kuyi wan wan. Amma kasancewan mai arziki ba shine alamar rashin imani ko raunin imani ba. Domin haka maza da ke cewa la basa bil gina liman ittaqa, babu laifi ga wadata in akwai, matukan akwai tsoron Allah, ba laifi ba ne, ba damuwa ba ne. Iyaka tsoron Allah kurin ake nema, ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah kuma sai ya ce amma wasihatu liman ittaqa khairun min al-gina. To shi kuma a samu wani mai tsoron Allah wanda bai da kuɗi amma yana da lafiya, da samu wani mai tsoron Allah mai dukiya kuma fa, mazala ce gwanda mai tsoron Allah tare da lafiyan jiki shi yafi. Wannan ai ko shakka babu, ko shi mai arzikin ba zai tabbatar da wannan, ko don baya jin daɗin arzikinsa sai me? Sai idan yana da lafiya, sai idan yana da lafiya. Mai arziki kyakkyawan jari ne. Menene lafiya? Babban jari ne sosai, babban jari ne. Shi zaman zala ke cewa wasihatu liman ittaka, mai lafiya tare da tsoron Allah khairun, shine yafi a wurin Allah min algina, na daga me? Na daga kuma wadata kawai, wanda ba tare da lafiyan jiki da ya kamata ba. Wanda mun faɗa a baya, lafiya na cikin manyan jego na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan nema, yana roƙon Allah, Allah ya bashi. Don haka lafiya dama ce wanda zai baka daman ka yi ibada, sannan lafiya na baka daman a baka lada kaman pension. Lafiya na gada maka da wannan. Idan kana da lafiya ka saba aikin ibada yau da kullum, sai rashin lafiya ya bijiro maka, lokacin aikin da ka saba na ibadan yayi amma baka samu daman kai ba saboda ba lafiya, za a rubuta ma kayi. Shi ne abin da zuwa cikin suratul Tin ko, min lazina amanu wa amilus salihati falahum ajrun ghairu mamnun. Kaga lafiya je gada maka ka samu pension na lada, baka yi ba amana baka lada, saboda yayin da kake da lafiya kana yi. Zaka wasihati liman ittaka khairun min algina. Lafiyan jiki tare da tsoron Allah shine fa yafi sama da me? Sama da tsoron menene? Wadata tare da tsoron Allah. Lafiya tare da tsoron Allah shi yafi sama da wadata tare da tsoron Allah, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sana ƙarshe manzon ke cewa ɗibin nafsi minan ni'am, yalwan zuci, kwanciyar hankali, ko shakka babu yana cikin nima. Ni'ima ce ta Allah ya azurta ka da wadatan zuci da kwanciyar hankali. Bi ma'ana kwanciyar hankali ni'ima ce, domin akwai abubuwa na rayuwa a duniya Wanda ya fahimta ga kana ganin su suke gadar da kwanciyar hankali, amma da ka samu wani yana da wayannan abubuwa ma hankalin shi bai kwanta ba. Me dalili? Ni'ima ce, kuma Allah bai azurta shi da wannan ni'imar ba. Za ka ba kwanciyar hankali. Ina zan fahimci wannan. Don haka kwanciyar hankali shine babba, ko da arziki ko babu arziki, matuƙa akwai kwanciyar hankali shine asalin menene arziki na farko. Kasance ba ka da abin da ke damu ka, ba ka da ƙalubale a rayuwa, hankalinka kwance, tunaninka a natse, kana cikin hayyacinka duk halin da kake ciki, ba abin da ya fi shi. Ni'ima ce ta Allah, kuma yana daga cikin abubuwan da ake nema a wurin Allah, Allah ya azurta maka shi. Kwanciyar hankali da wadatar yalwan zuci. Kenan wannan tabbatar maka da cewa ashe ba arziki ne na dukiya kawai na kawo kwanciyar hankali ba. Wannan kwanciyar hankali wata kyauta ce ta Allah wanda yake bayar da shi wa bayinsa. Ko mai arziki za ya bashi wannan kwanciyar hankalin a dalilin arzikinsa. Talaka ma za ya bashi kwanciyar hankali a dalilin wani abu da yake na ƙarƙashin talaucinsa, za iya bashi. Misali, an baka talauci, sai an baka wadatar zuci, hankalin ka bai kwanta ba. An jarabce ka da talauci, sa'an nan sai an baka kuma menene? Gamsuwa da abin da kake da shi. Ba ka da kwaɗayi, ba ka da hangen kayan mutane, amma kuma ga talauci. Don Allah kawai zai ta maka da hankali? Babu, babu. Shi mai kuɗi kuma ba shi kuɗi, sai an zurta shi da menene? Da yawan burace-burace. An hana mishi yawan burace-burace. Me zai hana hankalin shi bare kwanta ba? A yan kaga mai arziki hankalin shi a tashi, to buri ne mai yawa. Amma baka arziki, sai kuma azurta ka da gamsu da arzikin, kuma tare da ƙarancin burace-burace, ba abin da zai hana hankalinka bai kwanta ba. Kowanne a ciki kyauta ce ta Allah, yana ba da shi ga wanda ta so. Bi ma'ana kenan ashe abin malam ke so ya kai muka ƙarƙashin wannan hadisi shine wadatan zuci da yalwan zuci ba a doron arziki na dukiya ba ne kawai. A'a, ni'ima ce ta Allah yake ni'imta ta ga wanda ya zaɓa cikin bayinsa kawai. Yalwan zuci, kwanciyar hankali, ni'ima ce cikin ni'imomin Allah da yake yazuta bayinsa da shi, ko suna da arziki ko babu. Iyaka suna da me? Suna da sabab, dalilan da zai sa ka samu kwanciyar hankali da wadatar zuci suna nan. Daga cikin babba na dalilai, abubuwa ne guda biyu manya-manya, shine mai ƙarancin burace-burace da gamsuwa da abin da kake da shi. In baka zama mai gamsuwa da abin da kake da shi ba, ba inda hankalinka zai iya kwanta. Kullum zaka dinga kallon wanda ke sama da kai ne. To yaushe zaka gode wa Allah? Yaushe zaka gamsu cewa kana da ni'ima? Shi yasa malamai suke cewa a tsarin hadisin manzon Allah sai ya baka wani tsarin da zai sa ka samu kwanciyar hankali. In a gefen neman aljanna ne, wurin bautawa Allah, ana bukatan ka kalla na sama da kai ne. In kana tunanin kai kayi kaza na alkhairi, kayi kaza na bautan Allah, kayi kaza na bautan Allah, babban abin da ake buƙata ka kalla wanda ke gaban ka, zai baka daman ƙara himma. Domin kana kalla na kasa da kai a wannan lokacin, to za ka yi kasala, wasu abubuwan na alkhairi ba za ka yi kuma ba. Kana da arziki, kai kana ciyar da mutane 10, to ka kakka kalla mai ciyar da mutane 5, kalla mai ciyar da mutane 50 a cikin masu arziki, zai baka damar mai himma. Kai mai ƙoƙarin yin azumin taɗawayi ne yau da kullum, da ke da abin da baya wuce ka, ka kalla wanda baya yi, kalla shi kuma mai yin azumi kullum, yau yayi gobe ya huta. Wannan zai baka daman ka yi ƙwazo, ka ƙara hannun aikin ibada. Amma in da lamari na duniya ne kuma, lamari na rayuwa na duniya, to babu buƙatar ka kalle na sama da kai, ana son ka kalle na ƙasa da kai ne. Wannan zai baka daman godewa Allah, ka fahimci lalle abin da kake da shi da kare nan babba ne wurin wani. Ba ka da ko sisi, ka tashi kalacin safe da kai da iyalai babu, amma kana da lafiya, kowa na da lafiya. Abin da ya dace ka kalla, ka fara tunani, yanzu akwai iri na gadon asibiti, yanzu shi lafiya yake nema.
Amma kaka kalla wanda shi yanzu yana cin kaza ko yana bura baki ko yana kalaci da shi da iyalansa a gida, ba za ka gode ma Allah ba. Za ka ji Allah kaman bai maka daidai ba. Amma yayin da ka kalla a kowane suke gadon asibiti suna kukan lafiya, za ka fahimci cewa lallai lafiya da kake da shi a shi ma wani abu ne mai girma, mai mahimmancin gaske. Ina fata muna fahimta. Don haka wannan shine tsarin da yake buƙata. Wannan kada zai ba da daman kasancewa lallai ni'ima ta Allah ce, yayin da kuma ni'imta ka da shi, to ana bukatan godiya gare ka. Ina fata muna fahimta. Don haka wannan a nan za mu matsaya. Wannan hadisi ne ingantacce wanda Ibn Majah ya rawaito shi, kuma Albani ya inganta shi a silsilatin sahiha din shi, hadisi na 114. A nan zama matsaya. Abin da muka daidai, Allah ya ba mu lada. Na kuskure, wannan dama daga gare mu ne, muna roƙon Allah ya gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.